Salam. Marartu bi Musa lailata usriya bi inda al-kathib al-ahmari qa'iman fi qabrihi yusalli. Ranan da aka yi Isra'i da ni, na wuce da Annabi Musa alaihi salam yana tsaye, ba a taɓa ce ma ruhi yana tsaye, yana tsaye a kabarinsa yana sallah. Ko? To, sai kuma ya je Baitul Maqdisi, a Kathibul Ahmar ne nan, sai ya je Baitul, sai kuma a hadisi yana cewa fa idza Musa qa'imun yusalli, sai ga Annabi Musa a tsaye yana sallah. Rajulun min rijali shanuka. Ko wa idza Ibrahimu qa'imun yusalli ashbahu an-nas bihi sahibukum. Sallah da sallan yayi, ya hau abin da tafi buraka sauri, ya isa masallacin Baitul Maqdisi yana sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi bayan ya wuce shi a Katibul Ahmad. Wannan duka hadisan Bukhari da Muslim. Insha Allah, sau alu ala nafsi, Allah ya waffakar da mu, ba da dabarar mu ba da ƙoƙarin mu ba, ba za mu kawo hadisin da ake saɓani a ingancin shi ba a duka karatu har Allah ya sa mu sauƙi sai roƙar in Allah ya yarda. Duk hadisin da aka yi saɓani a ingancin shi za mu aji, mu ɗauko wanda aka yi ijma'i a ingancinsa.
Gama lafiya.
Bayan nan sallallahu alaihi wa sallama ya je sama ta shida. Bayan duk abubuwan da aka yi kuma sai ga Musa alaihi salam a zaune. Ko an wuce shi inda Kathibul Ahmar, an je Baitul Maqdis an same shi a tsaye na sallah, an je sama ta shida kuma an same shi alaihi salam. To idan al'amarin Annabi Musa alaihi salam haka ya faru, ma baluka bi amri sayyidil awwalina wal akhirin. To gaskiya wajen ba wajen tsawaita tattauna irin wannan matsalolin ba ne. Shi dai Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana wa amshi bi ta'dibin li taha musallima. Shi kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ma min rajulin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Hadisin Tirmidhi wanda babu saɓani cikin ingancin shi, ko da yake an yi maganganu a cikin Abu Sakhrin wanda ya ruwaici hadisin daga Qais ibn Abdullahi. To amma dai kauli mafi rinjaye, har malamin da ya zo yana mahadisai ya yadda da wannan ya mai da wancan, to ya yadda wannan hadisin ingantacce. Munaji amin Allah khazina sirrihi wa mu'ti dhawil faqati kanzan wa magnama. Yace idan na shiga ina munajati. In an ce munajati shine ganawa. Mu kula, unaji baiti mai ruba zai ce unadi. Ko idan ka kira daga nesa sai a ce na da da. Idan ka kira na kusa-kusa sai a ce na ja. Kalmar ɗaya ce, duka kira ne, illa kiran na kusa na ja yunaji, kiran na nesa na da yunadi. Ka'idar take haka take har abada. Wanda yake na kuma banda a larabci ba inda wannan tahkimin yake, ba inda wannan watan tsarin ginin kalmomin yake, sai a yaren larabci kadai. Munaji amin Allah, ina munajati watan ganawa da aminullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka amini, amintaccen Allah subhanahu wa ta'ala. To duk amini kuma har abada shine khazinu sirr. Duk amini to shine khazinu sirr. Ko a asirru indiya fi baitin lahu ghalaqun, Shehu Tijjani ko ba'at mafatihu huwa al-babu magluku ko munghaliku. A aminai su ake ba asiri. Duk wanda ka je yana cewa yana tona asirin Allah subhanahu wata'ala, to ba amini ba ne, da haka ba asiri aka ba shi. An ba shi wani abu ne mai kama da asiri, sai ya ɗauka sirrin ne, sai ya je yana yaɗawa. Saboda shi wata an ɗauke shi kaman wa mahaukaci ne sahuhu.
Da ya zo neman abin sai aka bashi wani abu daban da abin da ake kula da shi, shi almasun ɗin. Saboda a ƙari akan jawabin da sai dai Bashir ya faɗi, watan ya kamata mu san cewa sirrin Allah subhanahu wataala zauƙi, sanin Allah subhanahu wataala zauƙi, zauƙi ne wanda yake ana mashi ramzi da zuciya, ana mashi ramzi da zuciya, amma zuciyar ma ba ita bace, abin ya wuce zuciya, amma dai ana misa ana mashi ramzi ne, an ɗauki zuciya a matsayin ramzin sani na wajensa. To zauƙi kuma an san zauƙi ba, test, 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 taste. To duk abin da yake zauƙi ne to baya abbaruwa, baya abbaruwa. Zauƙin harshe ma mafi kusa kenan, zauƙin harshe ba wanda zai iya cewa ga yadda yake. Duk yadda Allah ya baka baiwa, Allah bai yi yare ba, bai yi yare lugha, Allah subhanahu wataala bai yi ta dan ta ta'abiri akan zauki ba. Ina fatan Allah subhanahu wataala bai yi yare language ba, a yi ta dan ta iya kunsan abin da yake zauki ne ba. An yi ta dan wani abu daban ne, dan ta abbara mawaji da mashayir da sauransu da manufofi, amma ban da zauki. Shi yasa duk yadda mutum ya kai da gwanintan yare, duk yadda ya kai da gwaninta, duk yawan kalmomin da Allah aka bashi, kuma duk yawan mujalladan da zai wallafa, ba zai iya gaya maka ɗanɗanon abu yadda yake ba. Da za a baka, baka taɓa shan mangwaro ba ko baka taɓa shan lemun zaƙi ba, sai a ba mutum biro da takarda a ce ya bayanin yadda ɗanɗanon mangwaro yake ko ya bayanin yadda ɗanɗanon lemun zaƙi yake, duk yadda zai yi ba zai iya. Ko kalma dubu nawa zai rubuta, ko mujallabi dubu nawa zai rubuta, wannan ɗanɗanon harshe kenan. Amma baluka bi ɗanɗanon sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Suna haka wahala tana zuwa ne lokacin da mutumin da Allah ya ba wani nasibi cikin wannan ramari ya yi ƙoƙarin ya sa harshe ko yare ta'abbar abin da ba a yi yaren don ta yi shi ba. Ba ga ko cikin kaloli ba, malamai suna cewa da mutum zai yi ta ƙoƙari ya faɗa maka kalar ruwa, zai gama wahala ne kawai ya bar ruwa. Ruwa ma kenan gashi yana ganinsa da idon shi, yana mu'amala shi, ba ya iya wadatuwa da shi, amma da za ce da Allah mene kalansa, sai dai ta gaya maka kalan kwanoni ko kalan tankuna ko kalan abubuwan da suka ƙunshi ne ruwan, amma ba ruwan ba. Ko to balle zaukin sanin Allah subhanahu wataala ba zai iya abbaruwa ba ga mutum. Saboda abin da ake nema da wanda Allah subhanahu wataala ya ba wani rabo a cikin sanin Allah subhanahu wataala, to ya gane Allah subhanahu wataala bai yi yare dan abbara wannan abin ba. Duk abin da zai yi kuma in mai rabon ne to ba zai wuce santi ba, shi kuma santi abin dariya ne wajen masu hankali. In mai rabon ne ba zai wuce santi ba, shi ake ce ma shafahu. Shafahu ainihin ma'anansa dilal harfiya, literal meaning ɗinsa shine santi. Wa muti dhawil faqati wa maknama. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine mai ma'abu talauci, wato talakawa sai ya ba su dukiyar da kanzi taska na arziki. Ba ga shi ba mun gani shekara 80 da suka wuce, sarkin wata ƙasa a raƙumi yake yawo, a raƙumi yake yawo, ko ba haka ba ne? Tufafi ma kila sai ɗaya biyu ya mallaka shekara 80 da suka wuce. Yanzu sai da aka yi lokacin da wannan ƙasan inda za ta yi kyautan dala biliyan 100, biliyan 100 daga taskan da take da shi, kamar ba ta ba da komai ba ne. Iyo take yi a saman fetur. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu mafatiha kunuzil ardi.
Wa muti zawil faqati. Misali ne wannan, ma'anan maganar shehu ba zai kare ba. Ko matukan sairin shehu radiyallahu anhu cikin Allah wanda bai da iyaka. To amma misali ne da zamu gane ƙwarai, mu mun san su a hadisai, ga sunan mutane wanda suka zo ba su da komai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su dabbobi tsakanin duwatsu guda biyu, ya ce su kora. To amma ga misali yanzu kuma tare da mu, mutane wanda suke cikin tsananin faka da talauci suna rayuwa, ruwan da za su sha ma ba su da shi. Amma albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sa daga ruwan garin ma ake guzuri, ruwan garin ake zuwa a sayo ai guzurin shi zuwa sauran duniya. Ko ba inda ake sayan ruwa ai guzuri a kai, babu. A je ana sayan ruwa ana guzuri jarka jarka, sai ruwan wannan garin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarman albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ga mutanen suna iyo a cikin taskan arziki. Kuma fi zawil faqati kanzan sallallahu alaihi wa sallama, haka yake ba waɗanda ya so. Kuma kamar yadda ya inganta a hadisi, mun sani gaba ɗaya, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan wanda yana cikin Bukhari, ko Bukhari ya ruwaice shi daga Hibban, shi kuma ya ruwaita daga Abdullahi ibn Yusuf, shi kuma ya ruwaita daga Ibn Shihab ibn Zuhri, shi kuma ya ruwaita daga Humayd ibn Abdurrahman, shi ya ruwaita daga Muawiya ibn Abi Sufyan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: inna ma ana qasimun wallahu al-mu'ti, ko wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ad-din, wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim, wa lan tazala hadhihi al-ummatu zahirina ala man khalafahum hatta ya'ti amru Allah wa hum zahirun. Mahallu shahid dai a ciki, wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da ka san ana bayarwa, Allah ne mai bayarwa. Kuma duk abin da ka san Allah yana bayarwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma ni ne mai rabawa. Shine ma'anan alif da lamin da ke cikin jumlolin. Allahul mu'ti shine ma'anan alif da lam din, ba Allahu mu'ti ba. Allahul mu'ti, Allah ne mai bayar da duk abin da ake bayarwa, shine ma'anan Allahul mu'ti, ba Allahu mu'ti ba. Wa anal qasimu, ni ne mai raba duk abin da ake rabawa, sallallahu alaihi wasallama, ba wa ana qasimun ba. Wani riwaya ya ce inna ma ana qasimun, ko wallahu al-mu'ti. Malamai suka ce wannan, wallahu alam, kila shine manufan shehu radiyallahu anhu da ko da yake wani riwaya an roto Allahu al-mu'ti wa ana al-muqassim, kuma ka san ma'anona ne daban-daban. Allahu al-mu'ti wa ana al-muqassim. Shi yasa shehu radiyallahu can a Taysirul Usuli, tun a Taysirul Usuli dan to kuma ka sai wanda ya karanta hadisi zai ga wannan zurfin shehu din cikin kuma dilalan tsamo ma'anonan nasoshi da jinsin ɗinsu a cikin diwaninsa. Wannan ma karatu ne da Allah ya ba mu kayyaba mana wanda za su yi mana yadda shehu radiyallahu anhu mun san jinsin da ake ta'asirin hadisai da ayoyi a cikin diwaninsa. Abin ba wai haka nan aka zama abin da aka zama ba. Ko wa in dallala al-juhalu dal ilmi wal huda fa tafsiruhu dhul jahli laysa bi alimi. Ba haka nan bane. Shehu radiyallahu anhu tun a bidayarsa sai da ya kai kimman ƙarshen abin da mafi zurfin ilimin al'umma suke ƙoƙarin isa zuwa gare shi. Shi yasa shi wancan yake ga mana qasiman wa muqassima. Watan in hadisin qasiman wallahu al-muti wa ana al-qasimu ka sani, to qasiman. In hadisin wallahu al-muti wa ana al-muqassimu ka sani, wa muqassima. Kuma duka suna da bambanci a dilala. Menene ma'anar qasimu? Ina ba wannan, ba wannan, ba wannan, shine qasimu, ina rabawa. Menene ma'anar muqassimu? Ina ba kowa daidai abin da ya cancance shi, ba za a ƙara ba. Sigatul mubalaga na bayarwa ko na rabawa. Watan ba wanda ba ni nake bashi, in aka bashi to ba abin da za a bashi fiye da wannan, wannan abin da aka bashi shine daidai shi. Mu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba al'abayin hissiya ba, dan duk in an faɗa hankalin mutane yana tafiya zuwa kyauta na hissu, kuɗi kaza, zinari, azurfa, ba su kaɗai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi har al-abawahibul ma'anawiyya, ba su kaɗai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har Abin da yake mawara alhissi wal ma'ana yana bayarwa. Ko don banda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ya bayar, ya bayar, ya bayar, a ƙarshe ya bada kansa. Ko ba abin da bai bada ba, ya bada aljanna, ya bada imani, ya bada tsoron Allah, ya bada lafiya. Duk ingantattun hadisai ga sunan za a yi ta karantowa a Bukhari da Muslim. Ko a ƙarshe ya bada kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani irin kyauta ne wannan? Bil ijma'i, bil ijma', ba wanda kansa nasa. Bil ijma'i, wannan ba wani wanda ya saɓani cikin wannan fuqaha. Ba ka da haƙƙin saboda talauci ya dame ka, ana kuma sai da koda a wata ƙasa yana daraja, ka je ka ce a cire naka ɗaya a sa ma wani. Ka yi laifi dan ba naka bane, kayan Allah ne, wadi'ar Allah ce a cikin ka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai shi kan kansa ne gaba ɗaya ya ba mutanen Ansar. Wa kullun lahu ma libni harbin ko wa inna ma yughayyiruni man hazzuhu dal muhabbab, yughayyiruni man hazzuhu dal muhabbab. Shehu radiyallahu anhu yace kowa ya sami abin da ya samu, amma ni ba wanda nake kishi da shi sai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace na ba ku kaina. Shi bai yarda da ku ba, mutane su koma da dukiya, su koma da dabbobi da dawakai da daura, kuma ku koma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin zai dawo faqati kanzan sallallahu alaihi wasallama shine mai ba wanda suke cikin tsananin talauci taskan da sun yi sallama. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf lokacin da ya zo Madina, watan abin da zai ci ma ko inda zai zauna baya da shi. Amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'an albarka, sai da ya zama ana kwana a kuni dabbobi suna shigowa garin Madina ba su gama shigowa ba da dukiyarsa. In aka ce ga ayarinsa nan wanda ya aike da su fatake sun dawo, sai a kwana a kuni ana shigowa garin Madina ba su gama shigowa ba. Wani babban mai kuɗi haka za su wuce ta gari ko sai ta shigowa a kwana a kuni suna shigowa ba su kare. To haka dai za mu baiwan nasa cikin dukkan so. Unadihi Taha munhaminna Muhammadan ataka khadimun sha'ibul futi mu'dima. Shehu radiyallahu anhu ce ina kiransa unaji unadi ko unaji unadi, saboda watan a nuna mana sallallahu alaihi wasallama shine a nan shine a can ko. Wala sawwaru ni fil haqiqati lam yara siwa shakhsi mahmudin bihi na tamattau shine a cikin ma shine shehu dan a nuna mana kuma watan kimman soyayya, don soyayya in ta zama zallan munajati ne bata cika ba, in ta zama zallan nida'i ne daga nesa bata cika ba, sai ta haɗu duka. Ko kamar yadda shi a Maulana Shehu Mushri Allah ya kara masa yarda yake faɗo ma zadani hubbul khalili wa qurbul khalili wa bu'duhu wala wasluhu, bu'dul habibi wa qurbuhu wala wasluhu fi dari illa ta'attusha. Munadihi Taha munhamina Muhammadan, ina kiran shi Taha munhamina. Munhamina ɗaya ne daga cikin sunayen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda aka ce yazo a cikin Ishahu Yohana ko cewa an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan suna. Kuma munhamina watan sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka zo a cikin littafan da suka gabata, wasunsu suna nuni zuwa ga sunan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar ma'anansu, wasunsu suna nuni zuwa ga sunan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar kimansu na adadi. Misali Bariklit, Bariklit ma'anansa Ahmad a yaren Somiriya, ma'anansa Ahmad. Misali Mad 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 sunan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ainihin nutukin shi ana cewa Mad Mad, amma ainihin nutukin shi ainihin yadda yake a yaren Mad bi Mad, Mad bi Mad ne. To Mad bi Mad kuma in ka kalle shi ta hanyar kiman adadi, zaɓin za ka kalle shi a matsayin dadan abu ɗaya ne. To in ka lissafa zai baka adadin sunayen Muhammadu ko 92. Misali Iliya, Iliya ɗaya daga cikin sunayen Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne a cikin littafan su. In ka duba za ka shi ma kalle shi ta kiman adadi, zai baka adadin sunan Ahmadu. Ko? To haka dai sunayen suke 53 ko? Watan kowanne ko dai ya zama ta hanyar kiman adadinsa ne ko ya zama ta hanyar ma'anansa. To munhamina ma'anansa a cikin yaren Rumaniyanci shine Muhammadu. So haka shi ma'anansa ta hanyar dilala ne, yana nufin kuma kamar da aka ce yana cikin Ishahu Yohana an kira manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama to wannan suna, amma dai shine ainihin ma'anan Muhammadu. Ataka khadimun, ga khadiminka ya zo maka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sha'ibul fudi, wanda yake dukkan gashinsa, alfud shine wannan gashin na cyborg ko wanda yake gefen, ya ke ce masa da Hausa, saji, sajensa gaba ɗaya ya yi fari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ataka khadimun sha'ibul fudi ko menene Shehu radiyallahu anhu yake faɗi? A ala anna ilma Allah la yatawaqqafu kama qad ughatti bil amaimi ba'daha, ala anna ilma Allah la yatawaqqafu. Wata ga nan da Shehu radiyallahu anhu ga mana wurare da yawa can, fa ma aswa al asima sunan mun'aman yuqaribu naw'an min dhunubin wa ma aswa al isyan wa shaybu fi liman radiyallahu anhu. Watan dai yana gaya mana sha'ibul fudi, watan har yanzu a wannan shekarun, amma Shehu radiyallahu anhu yana nan muta'alliqan mutashabbihan bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Domin an sani a al'ada karam yana da lokaci, wato soyayya mai tsanani yana da lokaci, lokacinsa shine lokacin samartaka. Amma duk mutumin da kaga ya kai aje iyali, nauyin iyali bai shagaltar da shi daga garam ba, to soyayyansa mai ƙarfi. Na ga babu mamaki in kaga matashi shekara 10 ko 20 da yana da soyayya mai ƙarfi.